قطرا، وأنزل الماء وشق أسباب الثرى. أحمده سبحانه أجرى على الطائعين أجرا، وأسبل على العاصين سترا. سبحت له السماوات وأفلاكها، وسبحت له النجوم وأملاكها، وسبحت له الأنهار وأسماكها، وسبحت له البحار وحيتانها، وسبحت له الأرض وسكانها. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، ولا يغيب عن علمه دبيب النمل في الليل إذا سرى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله البشير النذير والهادي إلى الصراط المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. أما بعد، shugabannin al'umma da muka taru a wannan masallaci na babbar cibiyar Islamic Center da ke nan birnin Damaturu, ‘yan uwana musulmi waɗanda ke tare da mu a nan a wannan dare wanda watakila shine na ƙarshe a watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1445, kuma dare na tsakiyar watan Oktoba shekara ta 2023. Sauran 'yan uwa da suke tare da mu ta kafafen watsa labarai da ma waɗanda wannan karatu zai kai gare su a nan gaba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗi, birnin Damaturu ni ba baƙo ne a cikinsa ba, kamar yadda wannan masallacin ma ba baƙo nake a cikinsa ba. Na zo ba ɗaya ba, ba biyu ba, mun haɗu da wannan fuskoki masu albarka kuma mun ƙaru da juna. A wannan tafiyar kuma muna wakiltar shugaban Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto, jami'ar da za ta yi haɗaka da gwamnatin jihar Yobe, wadda ita wannan gwamnati ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jiha Mai Mala Buni, ita za ta ɗauki nauyin gasar karatun Alƙur'ani ta 38 wadda za a yi a wannan birnin Damaturu a ƙarshen watan Disamba insha Allah. So a cikin tawagar akwai masu gidaje na, akwai shugaban cibiyar nazarin addinin Musulunci Professor Abubakar Yalwa Muhammad, akwai wakilin Vice Chancellor Professor Bello Bada, wayanda suke sauraron kafafen watsa labarai musamman game da sharhi kan al'amuran yau da kullum na gida da na waje suna jinsa. Akwai kuma ɗaya daga cikin limamanmu kuma shugabanmu, Liman Yusuf Muhammad Koko, ɗaya daga cikin jagororin cibiyar Darud Da'awa da daɗe cibiyar wa'azi da aka sani a jihar Sokoto, shi ma yana tare da mu. A nan kuma cikin jiha, 'yan kwamitin musabaka, Local Organizing Committee, tun daga mai girma kwamishinan lamuran addini, manyan sakatarori da shugabanni da limamai. Alhamdulillah, mun samu kyakkyawar tarba a wannan jiha, kuma ba abin mamaki ba ne ga irin karimcin da muka san ku da shi. Sun zagaya da mu domin ganin shirye-shiryen da wannan jiha ta yi don ɗaukar nauyin gasar karatun Alƙur'ani ta ƙasa a wannan shekara, kuma mun gamsu da abin da muka gani, kuma mun tabbata cewa lalle littafin Allah yana daraja a wannan jiha ta Yobe. Da haka mune muku san barka da irin wannan shugabanci da kuke da shi.
Da haɗin kai tsakanin jagororin koyon da muka gani, kuma mun yi farin ciki da Allah ya sa mun sake dawowa da gasar karatu Alƙur'ani a jihar Yobe, alhalin zaman lafiya gwargwado ya samu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara tabbatar mana da aminci da zaman lafiya, ya kawo mana ci gaba, ya kawo mana da dukkan fitinu. Taken da muka ba wannan karatu na yau, kamar yadda aka sanar, shine mu koma ma adalci. Me yasa za mu ce mu koma ma adalci? Mun shiga zalunci ne? Duk lokacin da ake magana kan zalunci, galibinmu suna jin ba da su ake ba. Kowa zai yi tunanin na sama da shi. A ma'aikata sai a fara maganar darekta, daraktoci su ce kwamishina, kwamishina ya ce SSG, wasu talaka su ce ministoci, wasu su yi maganan 'yan majalisa. Ƙarshe duk shugaban da muka yi sai mun zarge shi da mi? Da zama azzalumi. To yana da kyau mu sake nazari tsakanin kanmu da kanmu. Shin dukkan mu adilai ne? Ko ko dai muna zalunci? Menene matsayar addinin Musulunci dangane da adalci? Menene ma adalcin a shari'a? Ya ake yi zalunci ya shiga cikin mu'amala? Kuma suwa da suwa ne suke zalunci? Wannan muhadara ba za ta zargi kowa ba, ba za ta soki kowa ba, ba za ta yi habaici ko arashi ga kowa ba, amma kuma za ta yi magana da kowa. Don haka ya kai ɗan uwa mai saurare, duk abin da zan faɗi nan da kai nake, ni ma kuma da kaina nake, kuma da dukkan mu nake gaba ɗaya. Don haka ba ni son a cikin karatun da za mu yi wani ya auna wani daban ba kansa ba. Duk abin da zan faɗi, abin da nake so kowa ya auna kansa. Muhasabatun nafs, domin mu gani menene kusancin mu zuwa ga adalcin da yake kai mu aljanna, kuma menene kusancin zalunci gare mu, ya kuma za mu yi mai gyara idan muna da matsala. Ya Allah, kai mana muwafaka. Ya ku ƴan uwa, abin da muka sani ne gaba ɗaya cewa addinin Musulunci ya ginu akan adalci. Shi yasa ayoyi a cikin Alƙur'ani masu maganar adalci sun tasamma aya 30. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa umirtu li a'dila bainakum. I'dilu huwa aqrabu littaqwa wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddila li kalimatihi wa huwa as-sami'ul alim. Don haka Alƙur'ani cike yake da maganar adalci da kira zuwa gare shi. Rayuwar musulmi gaba ɗayanta abin da ke so ta zama cikin adalci. Menene adalci? Shine daidaito, shine yin abu yadda ya kamata, shine ɗora komai a muhallinsa. Don haka rayuwarka gaba ɗaya ka ce wabtaghi fima ataka Allahu ad-daral akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ka rayu tsakanin duniya da lahira, kana neman lahira kamar yau zaka mutu, kana neman duniya kamar ba ma zaka mutum ba. Wannan shine daidaito tsakanin duniya da lahira. To al'ummar mu gaba ɗayanta Allah ya ce mata wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, al'umma mai kamantawa, al'umma mai adalci. Don haka ana son ga komai ka kwatanta adalci. Adalci a tsakanin haƙƙin wurin aiki da haƙƙin iyali. Wani zai kula da iyalinsa gaba ɗaya sai ya manta da haƙƙin wurin aikinsa. Wani ya kula da wurin aikinsa har ya manta da iyalinsa. Wani ma malami ne, amma garin karantar da jama'a sai iyalansa su tozarta. Wataƙila karatun masu ba su samu ba. Wannan ba adalci ba ne. Adalci tsakanin buƙatarka da buƙatar al'ummarka. Ba za ka tozarta kanka don kana so al'umma ta ƙaru da kai ba, ba kuma za ka rabu da al'umma don ɗai kai ƙashin wato buƙatar kanka ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni daban-daban game da yadda ake adalci. Misali, ya hana Namiji ya aske rabin gashi ya bar rabi. Ya hana ka zauna rabin ka yana cikin inuwa, rabi yana cikin rana. Ya hana ka yi tafiya da takalmi ɗaya. Kenan abin da ake so ga komai ka zamo adili. Akwai adalci tsakanin 'ya'ya. A kissar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam mun ga duk musibar da ya shiga, me ya jawo? Ganin kamar an fifita shi akan sauran 'yan uwansa. To don haka muna da sikeli na adalci ga kowane al'amari. Allah ta'ala yana cewa laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan. Wannan mizanin a cikin tunaninka yake, a cikin hankalin da Allah ya baka yake. Don haka kowa ya san abin da daidai, ya san kuma abin da ake ce ma adalci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a aikace ya gwada mana yadda ake adalci a dukkan makaman da ya ɗauka. A daulolin musulunci mun ga yadda ake adalci. Inda za mu ce mu bi tarihin sarakunan musulunci za mu yi mamaki, amma nan gaba kaɗan wata magana mai kama da wannan za ta zo. To duk da haka, kasancewar Allah ta'ala ya umarni da adalci, amma kuma ya halicci ɗan adam da zalunci a cikin ɗabi'arsa. Shine Allah ta'ala ke ce innahu kana zaluman jahula. Ɗan adam yana da zalunci, yana da wauta. Kullum kamar yadda nace, in ana maganan zalunci, wani zai kawo ɗan fashi, wani ya kawo shugaba ko mai fashi da mukami, ko mai fashi da makami, ko mai fashi da biro, ko ba haka ba? Alhalin zalunci yana nan cikinmu gaba ɗaya. Yanzu a wannan zamani akwai hanyoyin zalunci da sun ƙaru wanda a da babu su, kamar intanet, wayar salula, social media. Hanyoyi ne da ɗan adam yake kutsa kansa a zalunci ba tare da baya sani. Sannan akwai tsarin shari'o'i na zamani, shi ma da yawa ya taimaka ma zalunci. Iyakacin ka ɗauki lauya, ka faɗa masa ga yadda kake so, ya shirya yadda zai je ya turanci a kotu, ya lauya alƙalin kansa, ko baka da gaskiya sai a baka gaskiya. To wannan muhadara ta yau kira ce ga duk wanda ya san yana zalunci ya ji tsoron Allah. Sannan ban haƙuri ce ga duk wanda aka zalunce shi, cewa ya yi haƙuri kuma ya sani Allah yana gani kuma ba ya ƙyale zalunci. To menene zalunci? Kuma menene matsayinsa a addini? Wani irin hatsari ne ke da shi? Menene sakamakon azzalumi? Zalunci ma iri nawa ne? Ta yaya zan gane idan ni ina zalunci ko ba na yi? Waɗanne hanyoyi zan kare kaina daga yin zalunci? Idan an zalunce ni, me ya kamata in yi? Idan na fahimci cewa na faɗa cikin zalunci kuma, wani mataki ya kamata in ɗauka? Waɗannan wasu kaɗan ne daga cikin tambayoyin da muke sa ran mu ansa su a cikin waɗannan ko in ce wannan lokaci da muke da shi, insha Allah. Menene ma'anar zalunci? Zalunci shine ka ɗora abu inda bai dace ba, ka ajiye abu ba a muhallinsa ba. Wannan yakan faru da magana. Ka yi magana wadda ba wurinta ba, zalunci. Yakan faru da aiki. Ka yi aikin da ba shi ake buƙata ba, zalunci. Don haka da magana, da aiki, da wuri, da lokaci, da matsayi, da komai yana da ma'auni. Idan ka ɗauke shi daga ma'aunin shi ka ajiye wani wuri, to ka yi zalunci. Idan ka ɗora abu inda bai dace ba, zalunci. Idan ka kai mutum matsayin da ba nasa ba, zalunci. Idan ka saukar da mutum daga matsayinsa, zalunci ne. Shi yasa saɓon Allah ma Alƙur'ani an kira shi zalunci. Don haka duk lokacin da aka yi zalunci, akwai zalimun, akwai mazlum. Akwai wanda ke zalunci, Akwai wanda aka zalunta. To idan ka saba ma Allah, kai ne zalimun, kuma har wayo kai ne mazlum. Domin akan ka bala'in zai dawo, akan ka hukuncin zalunci zai dawo. Shi yasa Allah ta'ala ke cewa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimu. Kuma Allah da kansa ya ce shi fa baya zalunci. Inna Allah la yazlimu an-nasa shay'a walakin an-nasa anfusahum yazlimu. Saboda haka zalunci cuta ne, adalci gyara ne. Idan ka yi adalci, ka yi makanka, idan ma ka yi zalunci, ka yi makanka. Tabaraka wa ta'ala ya yi maganin adalci kamar yadda na faɗa ɗazu, precisely sau 29. Kusa ko sau ne maganin zalunci? Allah ta'ala ya maganin zalunci a cikin Alƙur'ani sau 289. Ƙari akan maganin adalci sau 260. Don haka a kusan sama da rabin surorin Alƙur'ani akwai maganar zalunci. Wannan ina magana kalman zalunci, az-zulmu, az-zalimun, wallahu la yuhibbu az-zalimin, humuz zalimun, inna shirka la zulmun azim. Zalunci kadai akwai irin albaghi, akwai at-tughyanu, akwai al-udwanu, akwai al-fasad, duk zalunci ne. So kana ya ce Alƙur'ani cike yake da magana game da wannan, saboda me? Saboda a gyara muna ɗabi'ar da daman tana cikin jikinmu. To in ka bibi ayoyin da suke maganar zalunci, zaka ga akwai inda Allah ya tsarkake kansa daga zalunci. A wasu ayoyin Allah ya magana illar zalunci da hukuncinsa, hatsarinsa, haramcinsa. A wasu ayoyi Allah ya sifaita kafirci da cewa zalunci, shirka ita ma zalunci ce. Wasu ayoyin ma Allah ya sifaita dukkan sabon Allah a matsayin zalunci. A wasu ayoyin Allah ya bayyana cewa ya tsani zalunci, ba ya son azzalumai, sannan kuma ba su cin riba, kullum za su lalace, za su tozarta. Akwai inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hana a karkata zuwa ga azzalumai, wala tarkanu ila alladhina zalam, ko a taimaka musu ga zaluncin da suke. A wasu ayoyi Allah ya ba da sanarwar ya yadda a yi jihadi saboda kawai hana zalunci. Uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu. Ana jihadi ne don a kawar da zalunci, a kafa adalci. Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba da labari yadda ya da azzalumai na baya, ya halaka su, ya wargaza shirinsu, ya saukar da azaba a kansu. A wasu ayoyin kuma Allah Ta'ala ya faɗi yadda zai a alƙiyama da azzalumai, cewa ba za su samu sassauci ko wani iri ba. Sannan azzalumai ba za su samu wanda zai umalin zalimina min nasir, ba wanda zai taimake ka in ka zo da zalunci ranar alkiyama. Idan ka zo cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka tarar da maganar zalunci tana da yawa. Akwai shahararren hadisin Abu Dharr al-Ghifari wanda Imam Muslim ya rawaito, wanda hadisul qudsi ne. Allah ta'ala yana cewa: "Ya ibadi, inni haramtu zulma ala nafsi waja'altu bainakum muharraman fala tadhalamu." Ya ku bayina, ku sani ni fa na haramta ma kaina zalunci, bana yi. Sannan na sanya shi haram a tsakaninku, don haka kada ku yi zalunci. Akwai hadisin Jabir, "Ittaqu zulma fa inna zulma zulumatun yawm al-qiyamah." Shi ma ne na cikin Sahih Muslim. Ya ku mutane, ku ji tsoron zalunci, domin duhu bisa duhu ne ranar alkiyama. Akwai hadisin Mu'az, lokacin da manzo Allah ya kai shi zuwa Yaman, yake ce masa: "Wattaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab." Ka kiyaye addu'ar wanda aka zalunta, domin ba ta da shamaki tsakaninta da Allah. Tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynullahi lam tadan. Kana can kana sharar bacci, wanda ka zalunta da rana yana da ya kai goshi ƙasa, yana roƙon Allah ya halaka ka ko ya tozarta ka, Ko ya lalata al'amarinka. Sihamul layli la tukhti walakin laha amadun walil amadin qida'u. Makaman dare ba su kuskure. Duk wanda zai je ƙarshen dare ya yi alwala, ya kai goshi ƙasa, ya roƙi Allah kan wanda ya zalunce shi, to wannan da ya zalunci ya shiga uku. Akwai hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa inna Allah la yubli lidh-dhalim hatta idha akhadhahu lam yuflitu. Allah yana sa ma azzalumi ido ya ƙyale shi, ya masa daurin talala, amma duk ranar da ya damƙe shi ba zai iya kubcewa ba. A huɗubar ban kwana ma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, wadda ita ce huɗubarsa ta ƙarshe ga duniya, yayi maganan zalunci. Yace fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Ala hal ballagt? Qalu na'am. Qala Allahumma fashhad. Manzo Allah ce da jinenanku da dukiyoyinku da mutuncinku haramun ne akan junanku, kamar yadda wannan birni na Makka yake haramtacce a wannan yini na Arafa ko na sallah, a kuma wannan wata na Zulhijja. Akwai hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu wanda Bukhari da Tirmidhi suka ruwaito. Manzala na cewa duk wanda yake da abin da ya zalunci dan uwansa da shi na mutuncinsa ko kuɗinsa, ya nemi halalcinsa a yau, tun ba a karɓe shi ba ranar da ba taro ba sisi. A ran nan da aiki ake hisabi, ladar azuminka, ladar tilawarka, ladar sadakarka, ladar sallolinka, su za a riƙa ɗiba ana ba mutane. Akwai hadisin Jabir wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuni zuwa ga Sham, yana cewa za a tashi mutane tsirara, ba takalmi, ba kaciya, ba komai a tare da su. Manzo Allah ya ce sai Ubangiji Addayyan yayi kira, na kusa na ji kamar yadda na nesa na ji, kamar yadda na kusa yake ji. Ubangiji ce ana al-maliku ana ad-dayyan, la yanbaghi li ahadin min ahli an-nar an yadkhula an-nar wa ahadun min ahli al-jannati yatlubuhu bimazlama, wa la yanbaghi li ahadin min ahli al-jannati an yadkhula al-jannata wa ahadun min ahli an-nar yatlubuhu bimazlamatin hatta al-latma. Ubangiji zai ce yau ba wanda zai je wuta alhalin a wuyansa akwai haƙƙin wani ɗan aljanna sai ya biya shi. Ba wanda zai je aljanna alhalin akwai haƙƙin wani ɗan wuta a wuyansa sai ya biya shi. Suka ce manzo Allah ya za a yi a biya? Ka ce ba tufa, ba kaciya, ba takalmi, to da me za mu biya? Sai ce bil hasanati was sayyi'at. Ko a ɗebo ladarka a bashi, in ka kasa ladar a ɗebo zunubinsa a baka. Wannan yasa magabata suna tsoron zalunci ƙwarai da gaske. Kuma idan tafiya ta yi tafiya za ka ga suna neman junansu afuwa da gafara. Ummu Habiba matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ramla bintu Abi Sufyan, lokacin da ta yi wani ciwo ta ji tsoron mutuwa, sai ta kira Aisha kishiyarta, ta ce don Allah ki yafe min abin da ke gudana tsakanin abokan zama. Ta ce gafarallahu laki zalika kullahu wa halalti min. Allah ya gafarta maki, ni na yafe maki komai da komai. Ta ce sararti bi sarrakillah, kin faranta raina, Allah ya faranta ranki. Ubadatu ibn Samit sahabin manzon Allah ne, akwai lokaci da shi ma ya ciwo yana gudu na ajali ne, ya tara matansa, ya tara 'ya'yansa, har da barorinsa, kai har da bayinsa, ya riƙa bin su yana roƙon don Allah ku yafe mu, saboda kada in je lahira da wani zalunci na. Sannan ba wai kawai neman a yafe masu ba, mutane ne masu hattara.
Masu jin tsoron su shiga haƙƙin wani. Iyad ibn Ghunm an mashi gwamna, sai ‘yan uwansa suka yi tafiyayya suka same shi inda yake gwamna, ya karɓe su, ya tarbe su, ya murna da su, suka yi kwana da kwanaki. Su ba aikin gwamnati suka zo ba, bala ɗibi kuɗin gwamnati a basu. Hidimar da zai iya yi a gidansa ya yi. Da suka tashi tafiya, su biyar ne, sai ɗauko dirhami goma goma ya basu. Kamar yanzu mutum ya taso daga jihar Katsina ya zo da Yobe a wurin gwamna, zai tafi sai ɗauki naira 10,000 10,000 ya basu. Za su yaba? Aiko sai suka kasa haƙuri, suka nuna damuwa. Sai ce, ku yi haƙuri, wallahi wannan sallamar da na yi maku, bawana na saida, kuɗin bai isa ba, sai da na haɗa da wani abin da ina da buƙata da shi. Suka ce, yanzu kana gwamna, rabin yankin Sham gaba ɗaya naka ne, kamar a ce North East gaba ɗaya kai ne gwamna, sannan ka ce baka da kuɗin da za ka sallame mu? Sai ya ce, fata'muruni an asrika malallah? Kuna so in saci kuɗin gwamnati ne in baku? Ba aikin gwamnati kuka zo ba. Ya ce, wallahi a sa zarto a yanka ni, a raba ni biyu yadda ake raba katako. Ya ce, wallahi na fi son haka nan da in ɗibi dukiyar da ba ta ba in ba wani. Haka suka tafi suna ta zarginsa, amma ya zai yi da su? Akwai Sa'id ibn Amir, wanda malaman tarihi ke ce sarki talaka. Daga Madina Sayyidina Umar ya tura shi gwamna a garin Hims. Amma wani lokaci da wata tawagar mutanen Hims ta zo Madina, sai ya ce musu, ku rubuta min sunayen talakawan garinku. Sai suka fara sa sunan Sa'id bin Amir. Waye wannan? Suka ce, gwamnan mu mana. Talakawa na ce wanda za a ba zakka. Suka ce, wallahi ba wanda ya kai talaucinsa cikin mu. Ya ce, subhanallah, me yake faruwa? Suka ce, to duk abin da ya samu sadaka yake yi. Sai ce, to akwai wani abin da yake damun ku game da shi a matsayinsa na gwamna da na tura muku? Suka ce, eh, muna da matsaloli guda huɗu da shi. Na farko dai, kullum baya fitowa sai da hantsi, da ayi sallar asuba zai shige, sai da hantsi yake fitowa. Na biyu, da dare ba a sallama masa, baya fitowa sam, ko me ake da dare ba a ganin sa. Na uku, kullum kowane wata akwai ranar da baya fitowa gaba ɗaya. Suka ce, sannan muna tumar kamar baya da lafiya, wani lokaci haka kawai sai mu ga ya suma. Sai ce, to wannan allegation sun ya kamata a gayyato gwamnan nan. Don aka aika masa sammaci ya zo. Ya ce, mutanen garinka sun zo sun ce suna da matsaloli da kai. Ya ce, me suke koke? Ce, to na farko sun ce ba ka fitowa da wuri sai da hantsi. Ya ce, Allah ya taimake ka, babu mai mini hidima, ni nake shirya abinci na, in shirya komai nawa, saboda haka bayan asuba nake wannan, sai da hantsi nake fitowa. Ce sun ce da dare baka fitowa. Ya ce, Allah ya taimake ka, wannan aiki ba bauta ba ne, ni bawan Allah ne, hadimin su ne, don haka da rana lokacin su ne, da dare na Allah ne, sallah nake. Ya ce, to sun ce kuma a wata akwai ranar da baka fitowa. Ya ce, ran da nake wanki kenan, wa zai min wanki in ban tsaya nai ba? Zan yi wanki in shanya sai ya bushe, sannan ƙarshen wuni in fito. Ya ce, to sun ce kuma kamar baka da lafiya lokaci kakan suma. Ya ce, wallahi da ni aka kashe Khubayb ibn Adi, ina wurin aka kashe shi, ina kallon sa. Ya roƙi a bashi dama ya raka'a biyu, ya raka'a biyu masu kyau gajeru, sannan ya ce, wallahi ba domin ku ce ina raki ba, wallahi da bazan da sai na ƙara raka'a. Suka ce mashi, to kana son a sake ka a kama Muhammadu? Ya yi murmushi, manzo Allah fa sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, wallahi ba ni burin ku fasa kashe ni Muhammadu sallallahu alaihi wasallam taka kaya. Ya ce aka yi masa kisan gila gabana, ina baƙin ciki, me yasa ban musulunta tun wannan lokaci na taimake shi ba. Ya ce, to in na tuna wannan yanayin da nake shiga ne, sai hankali na ya gushe gaba ɗaya.
Allahu akbar. Ya ku ‘yan uwa musulmi, zalunci mataki-mataki ne. Akwai zaluncin da Allah bai yafewa. Ku faɗa mani shi wanne ne? Wani zalunci ne Allah bai yafewa? Eh? Kowa ma ya sani shirka. Inna shirka la zulmun azim. Allah bai yafe shi. Akwai zaluncin da Allah bai kyalewa. Wani zalunci kenan? Shine ka zalunci wani ɗan uwanka ko wata halitta a cikin halittun Allah. Akwai zaluncin da in Allah ya so yana yafewa, shine ka zalunci kanka. Duka Allah ta'ala ya magana wannan a cikin Alƙur'ani. To yanzu abin da za mu fi damuwa da shi shine zaluntar mutane. Zaluntar mutane iri biyu ne. Ko dai ka cutata ma mutum ga wani al'amari nasa, ko kuma ka riƙe masa wani haƙƙinsa, ka tauye masa wani haƙƙinsa. Duk wanda ka yi a cikin wannan zalunci ne. To idan muka bi wannan magana, ku biyo ni a hankali mu diba mu yi wa kanmu hisabi. Wane ne cikin baya faɗa cikin zalunci? Na ɗaya, akwai zaluncin ‘ya'ya ga iyayensu. Wanda zai ce iyaye dai ga ‘ya'yansu, a'a, har da ‘ya'yan. Yin rashin ladabi ga iyaye zalunci. Kana da halin ka taimake su, ka ƙi taimakonsu, zalunci. Ka bar su da jahilci ko shirka, kana iya ƙoƙarin ka fitar da su, zalunci. Ka ƙima iyayenka addu'a suna da rai ko sun mutu, zalunci ne. Su yi wasici baka zartar da shi ba, zalunci ne. Ana bin su bashi ka ƙi biya musu, kana da abin biya, zalunci ne. Ka nuna ma iyayenka ka takura da su, ka tsargu da su, ƙila mahaifiyarka ba ta da lafiya, kana jinyarta kana nuna takura, zalunci ne. Ka sai da ta ɗauki nauyinka lokacin da baka da hankali? Cin naman su, akwai masu cin naman iyayensu, wani duk inda ya zauna ba da labarin mahaifinsa yake, zalunci ne. Ka jawo masu zagi, zalunci ne. Ka yi masu ƙarya, zalunci ne. Ka kula da matarka ka bar mamarka, zalunci ne. Ka taimake su su zalunci wani, zaluntar su ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka taimaki dan uwanka ko shi ke zalunci ko shi ake zalunta. Suka ce idan an zalunce shi za mu taimake shi, ya za mu taimake shi in yayi zalunci? Ya ce ku hana shi zalunci. Zaka iyayenka ma kaga suna son su yi zalunci, ka ƙyale su ko ka taimake su akai, zalunci. A zalunce su ka kasa taimakon su, zalunci ne. Ka yi masu gori bayan ka taimake su, zalunci ne. Ka nisance su ka fita batunsu. Ana haka ko ba a yi jama'a? Wani iyayensa na can ƙauye suna cin dusa, yana nan birni yana kuri da cin naman kaza. Zalunci ne. Akwai zaluncin da iyaye suke yi ma 'ya'yansu. Babbansa shine su ƙi ɗaukar nauyinsu. Ka ƙi ɗaukar nauyin ɗan da ka haifa zalunci ne. A shari'ar Allah da shari'o'in 'yan adam masu hankali duk duniya, daga haihuwar yaro zuwa balagar nauyinsa yana kan wanda ya haifi. So ka sako ɗanka kan titi yana neman ma kansa abinci, zalunci ne. Ka ƙi yin adalci tsakanin 'ya'yanka, zalunci ne. Shi yasa lokacin da Nu'man ibnu Bashir ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah ka zo gidana ka yi sallah. Manzo Allah ya zo gidansa ya yi sallah. Ya ce manzo Allah ka ci abincin gidana, ya ci abinci. Ya ce manzo Allah ka shaida wannan gonar na ba ɗana wance Amra bintu Rawaha ta haifa. Sai manzo Allah ya ce ɗan shi kaɗai gare ka? Ya ce a'a. Ya ce duk sauran ka ba su irin wannan kyauta?
Ya ce a'a. Ya ce ashhid ala zalika ghairi fa inni la ashhadu ala zur. Ya ce to ka je ka nemi wani shaidu, ni ba na shaidan zur, ba na shaidan zalunci. So in ba kai adalci tsakaninsu ba, kai azzalumi ne. Ka ƙi karantar da 'ya'yanka addini ko ka kasa koya musu tarbiyya, ya zan duk inda aka gansu an gansu watsatsu, rikitattu, ba natsuwa, ba sanin ya kamata, wannan zalunci. Ka sagarta su, kun san sagarta ko? Ka ba su ni'ima da jin daɗi har ya wuce yadda ya kamata, ta yadda idan musiba ta zo ba su iya haƙurinta, zalunta su ne. Za ka ga wani ya ɗauki 'ya'yansa ya kai su inda ya fi ko'ina jin daɗi, ƙasashen Turawa, ƙasashen Larabawa, Asia, ya ba su ni'ima kowace iri, sai sun dawo gida rayuwa ta gagare su, ya zalunce su. Idan 'ya'yanka suka isa aure, kana da halin aurar da suka ƙi aurar da su, zalunci. Ka tsananta masu, ka zamo kamar kai ne mala'ikan da ke rubutu, kiraman katibina ya'lamuna ma taf'aluna. Da safe sai ka leƙa ɗakin sama yake yi, da dare sai ka leƙa. Ba a tsananta ma yaro zuwa wannan yanayin, za a ba shi aminci amma ba shi tarbiyya. Idan ka tsananta masu, ka zalunce su. Haka idan ka kasa ba su abin da ya dace da kai da su, ka zalunce su. A sutura, a abinci, a ilimi, a lafiya, a komai mataki-mataki ne, ko ba haka ba? Idan ka kai su ƙasa da matakinka, ka zalunce su. Rashin nuna ma 'ya'yanka so da ƙauna shi ma zalunci ne. Ka ciyar da su haram zalunci ne. Ka taimake su akan zalunci shi ma zalunci ne. Wani da ya zo ana faɗa tsakanin ɗansa da wanda ba ɗansa ba, kai tsaye zai shiga ma ɗansa. Wannan kuma zalunci ne da koya musu rashin tarbiyya. Akwai zaluncin da mazaje ke ga matayensu na aure. Kin cika alkawari da sharaɗi idan an yi auren aure zalunci ne. Akan yi aure da sharaɗi ko ba a yi? Ya zo neman aure, baban ta ce to yarinyar nan tana da buri iri kaza, in ka yadda za mu aura maka ita ka cika mata burin ta. Ce ai babu matsala. Idan baka cika wannan burin ba, ka yi zalunci. Cin haƙƙinta na sadaki, ka bata ka anshe ko ka bata ka ara ko ka yi mata alƙawari ka yi jinkiri ka ƙi bayarwa, duka zalunci. Ƙin ba ta haƙƙi daga cikin haƙƙoƙinta guda 10 da muka sani: abinci, abin sha, sutura, wurin kwana, kiwon lafiya, tarbiyya da lurawa, tsaron mutunci, kwalliya da ado da tsafta da ilimi. Waɗanda abubuwa guda 10, duk wanda ka rage kai azzalumi ne. Kuma a nan ne ake gwadin bajinta ta zama na ƙwarai. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Fiyayyen ku shine wanda ya fi ga iyalansa. Ma'anar wannan shine idan duk masallacin nan za su yabi liman, idan hajiya ba ta yabe shi ba, liman yana da matsala. Karamakallahu. So mafifitan mu su ne waɗanda suka fi kyautata ma iyalansu, suka fi ba su haƙƙinsu. Rashin yin adalci tsakaninsu, wannan za mu yi maganarsa daga baya. Rashin kishin matarka zaluntar ta ne, domin Allah ta'ala ya ta zama ƙarƙashin kulawarka saboda ka zan mai kishin ta bai tsare ta. Wuce gona da iri ga kishi, kishin rashin hankali. Kun san na san mutumin da in ya je kasuwa ya dawo siyasa hannunsa ƙarƙashin gashin kan matarsa. Wai me yake nema? Wai ya ji ko ta yi wankan janaba baya ne. Wannan ai waswasi, waswasu shayatini. To zurfafawa ga kishi ya zan ko gidan makota ta je sai hankalinka ya tashi, wannan shi ma zalunci ne. Da wannan da yawa wasu sun shiga wani zalunci, shine hana su zumunci.
Ya yadda ta gaida mahaifiyarsa, ya yadda ta je bikin ƙanwarsa, ya yadda ta je kaza, abin da ya shafe shi. Amma 'yan uwanta baya bari ta yi zumunci da su. Kai, akwai wanda na sani waya ma ya hana ta. Tana so ta zumunci da 'yan uwanta da mahaifiyarta da ƙannenta, babu wayar, wai don saboda tsabar kishi kar ta yi waya da wani namiji. To ai kai, duk duniya bisa kyakkyawan zato aka gina ta. Inda an gina duniya bisa yaƙini, ai ni da su Farfesa ba za mu hawo jirgin sama mu zo Borno, mu zo Maiduguri, mu hawo mota mu zo nan. Duk komai na iya faruwa. Amma duk rayuwar bisa zato ake gina ta, ba bisa yaƙini ba. Su ma mataye akwai zaluncin da suke ga mazajensu. Idan mace ba ta yi da'a ga mijinta ba, ta zalunce shi, domin haƙƙi ne da Allah ta'ala ya bashi. Idan mace ta kasa ba mijinta wani haƙƙi daga cikin haƙƙoƙinsa, ta zalunce shi. Allah ya yi umarni ta zauna gidansa, duk da matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda Allah ya ce musu: "Wa qarna fi buyutikunna", ku zauna gidajenku. So idan ta fita ba da yardarsa da amincewarsa ba, zalunci ne. Miji ya ba mace ta yi butulci yana daga cikin manya-manyan zalunci da ke kai mata wuta. Idan mace ta saki idanunta ko harshen ta ga mazaje, ta je supermarket, ta tarbo mai 'yan kunne, ta riƙa kashe murya tana magana da shi, wannan duka zalunci ne ga mijinta, domin haƙƙinsa da take ɗauka tana ba wani. Idan mace ta kasa tarbiyyantar da 'ya'yanta, tana zaluntar mijin ne, banda 'ya'yan su kansu. Mace ta ɗora ma miji abin da bai iyawa, zalunci ne. Akwai matan da ke haɗa mazan da iyayensu, wannan shi ma zalunci ne. Ta haɗa su faɗa. Satar kuɗin miji zalunci ne. Shigar da ɓanna a gidansa zalunci ne. Mace ta nemi a sake ta babu dalili, wannan shi ma zalunci ne. Akwai zaluncin malamai a tsakanin junansu. Malami ya riƙa cin naman wani malami, ya riƙa bin dugadugansa, ko ya muna na zato a gare shi, ko ya ƙoƙarin ɓata sunansa, ko ya rufe alherinsa, duka wannan zalunci ne. Kana malami amma kana farin ciki ka ji wani malami ya samu matsala, wannan zalunci ne. Akwai mujamala ta ƙarya. Mutum malami baya kan daidai, amma maimakon ka saita shi cikin ladabi, sai ka yabe shi, kai mai mujamala, wannan zalunci ne. Idan aka zalunce shi, kana iya taimakonsa baka taimake shi ba, kuma kai ma azzalumi ne. Akwai zalunci na ƙetare iyaka wajen mai da martani. Ni na yi fatawa misali, na faɗi iya abin da Allah ya sani da ni, wani malami kuma sai ya maida mani martani. Duk iya inda zai kawo hujja daidai yake a shari'a, amma daga inda ya fara kawo mini hari yana suka, to zalunci. Idan ni ma na tashi maida masa martani, gwargwadon abin da zan faɗi hujja ta shari'a da tsarkakakkiyar zuciya, ni adalci ne nake. Amma da zarar na fara shiga mutuncinsa, na fara ƙoƙarin in munana shi ko in muzanta shi ko in gwada shi jahili ne, wannan zalunci ne. Akwai zaluncin jingina mutum inda ba nan yake ba. Kunan sai ku ba wani labari, malamai nawa ne aka jingina musu Boko Haram? To in ka kai mutum ga inda ba nan yake ba, zalunci ne. Akwai zalunci na tawilin maganan malami. Malami ya faɗi magana mai bakin damo, ga abin da yake nufi, sai ka yi tsaya haka yake nufi, don ka canza masa ma'ana, ka ɓata masa suna, wannan shi ma zalunci ne. Akwai zaluncin malamai ga almajiransu. Shi gama garin musulmi, abin da Allah ya ce: "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Mutane, ku je wurin malamai ku yi karatu. To duk wanda suka kawo kansu wurinka, Idan ka ƙi karantar da su gaskiya, zalunci. Wanda ya zo fatawa wurinka, in ka karkatar da shi, zalunci. Wani bawan Allah ya ce min ya yi mafarki saboda shekaru 20 da suka wuce. Na ce mai irin mafarki ne? Ke ce wallahi kamar yana bacci kamar yana farki. Sai ji ana ce masa ka ce Allahu Muhammadu, Allahu Muhammadu. Ya ce to sai ya je gurin malam wane, ya faɗi wani malami wanda na san shi a Najeriya. Sai ya faɗa masa wannan mafarkin da ya yi. Dan Allah idan kai ne malamin sunna ya za ka yi? Sai ka ce su ai an daina wahayi, ba wahayi ne aka maka. Sannan sunan Allah shi kaɗai Allahu ba zikiri ba ne. Subhanallah shi ne zikiri. La ilaha illallah, alhamdulillah ko Allahu akbar, la haula wala quwwata illa billah. Amma Allahu ba zikiri ba ne. Muhammadu ba zikiri ba ne. Allahumma salli ala Muhammad shine zikiri. Amma abinda malamin ne ya ce masa, ya ce shi yanzu wannan zikirin da aka baka ni zaka bani ni ma riƙa yi. Wallahi mutumin ne ya ce min tun daga sanda da mafarkin nan kullun nika yi daga 10,000 zuwa 15,000 zuwa 20,000. Riƙe da tarbinsa Allahu Muhammadu, Allahu Muhammadu, Allahu Muhammadu. Saboda Allah malamin da ya ɗora shi kan wannan adalci masa ko zalunci? Allah na bashi ladan wannan zikirin. So idan malamai suka kasa karantar da al'umma gaskiya, zalunci ne suke. Malami yayi shiru idan ya ga ana sabon Allah, zalunci ne. Domin Allah ta'ala ce la tubayyinunnahu lin-nas, ku bayyana mutane gaskiya, wala taktumunu, kar ku ɓoye. Idan malami ya zan bai damu da lamarin al'umma wadda ke saurarensa ba ko wadda ke biyarsa ba, shi ma'anan zalunci. Karantar da alwala yana da kyau, amma a lokacin da fitina ta taso, maimakon ka karantar da alwala, wannan fitina ya kamata ka kullum mutane ya za a magance ta. Malamai wani lokaci sukan yi wani zalunci ma mabiyansu, shine su yi amfani da su su biya buƙatar kansu. Malami zai amfani da audience da yake da shi, yana iya tara jama'a da yawa, kila ma shugaba ne na wata babbar ƙungiya wadda na iya tara miliyoyin mutane, ya yi amfani da wannan ga 'yan siyasa don ya biya buƙatar ƙashin kansa. Wannan kuma zalunci. Haka jefa su ga halaka. Akwai wani malami a ƙasar nan, duk wani malami za ga yana ƙoƙarin menene maslaha almajiransa, shi kullum sai yake tura almajiransa inda za a kashe su, ya ce sun yi shahada. Wanda adalci yake musu ko zalunci yake? Kuma za a kashe su ne inda ba bisa haƙƙi ba, ma'ana sun kai kansu inda Allah bai ce su kai kansu a kashe su. Yanzu akan fasfo a Najeriya an yi ta muzaharar da aka kashe mutane, kuma ƙarshe an zo an ba da fasfon, kuma wanda suka mutu sun yi shahada akan fasfo. Wannan zalunci ne. Su ma kansu jama'a, musamman almajirai, akwai zalunci da suke malamansu. Malami magajin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya faɗa ya ce al-ulama wa innal ulama warathatul anbiya wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama wa innama warathu al-ilm faman akhadha bihi akhadha bihazzin wafir. Haƙiƙa malamai su ne magadan annabawa. Haƙiƙa annabawa ba su bar kuɗi ba, ilimi suka bari. Duk wanda ya riƙe shi ya zama malami, to ya riƙa rabo mai tsoka a cikin annabta da gadon annabawa. So idan baka ba malamai darajar da ta dace da su ba, ka zalunce su. Muna nama malamai zato. Wani ko sabuwar riga kai sai ya fara tunanin ina malam ya samu ta, ballanta da ya yi sabuwar mota ko ya kera gida mai kyau. Muna na zato ga malamai zalunci ne. Cin naman su zalunci ne. Haɗa faɗa tsakaninsu ana yi ko ba a yi liman zalunci ne. Rashin taimaka ma malamai wajen isar da saƙon Allah shi ma zalunta su ne. Daman malami kan ai almajiran suke isar da saƙonsa, suke ɗaukar karatu, suke rikodin karatu, suke watsa karatu, suke ɗaukar nauyin isar da karatu. Duk wata kasawa wajen isar da saƙon malamai wanda saƙon annabawa ne, zalunta su ne.
Alƙalai ma suna zalunci. Cin rashawa shine babban zaluncin da alƙalai suke yi. Sanya son zuciya wurin hukunci zalunci ne. Yin alfarma, kai hukunci bisa ga wane ne ya aiko min shi, zalunci ne. Hukunci bisa jahilci da rashin sani da rashin cikakken bincike zalunci ne. Jinkirin yanke hukunci sanda ya kamata a yanke shi zalunci ne. Wuce iyaka wajen uquba. Malam, mun sha zuwa gidan yari ga azumi, mu tarar da mutumin da ya yi shekara 3 a kan tara ta 2,000. Wani kuma mari ke tsakaninsa da wani, an ɗaure shi shekara 7. So komi yana da haddi. Shi yasa na ce addinin nan namu addini ne da yake tafiya da sikeli da ma'auni. Komi yana tsakanin adalci da zalunci. Akwai zalunci 'yan kasuwa ga yaransu. Duk lokacin da ka sa yaronka abin da ya fi ƙarfinsa, ka zalunce shi. Idan ka ci haƙƙinsa, ka zalunce shi. Idan ka sa shi sabon Allah, ka zalunce shi. Idan ka ga yaronka yana ɓarna ka bar shi a kanta, ka zalunce shi. Akwai abin da da yawan manya ba su ɗauke shi zalunci ba, ko zalunci ne, shi ne zagin yaronka. Kaga mai gida yana zagin direbansa, yana cin mutuncin mai wanki. A kasuwa za ka isko yaron mai gida ba irin zagin da mai gida ba, duka wannan zalunci ne. Yaranka, hadimmanka, ka ba su da jahilci, zalunci ne. Allah ya ji kan Malam Jafar. Na koyi wani darasi a gurinsa. Daga ƙauye aka kawo masa yarinya ta yi hidima a gidansa. Ranar da ta zo ya kira iyalin sai ce, kun ga wannan, wata rana za a ce gidan Jafar ta girma, ku yi ƙoƙari ta tashi da tarbiyya da ilimi irin da gidan nan. Baka nan take aka sa ta makaranta, aka ɗora ta akan addini, aka koya mata tarbiyya, aka koya mata, tana ƙaramarta. Yarinyar na yanzu ta hayayyafa, ta yi aure da daɗiya, ta hayayyafa. Jazakallahu khairan. Alhamdulillah. To idan ka bar yaranka, ba wai yaran da ka haifa ba, hadimmanka ka bar su da jahilci, baka damu ba, wannan shi ma zalunci ne. Haka ka tsananta masu. Wani a kasuwa in ka ga lissafin da yake masu, kai ka ce shi ne mai hisabi a lahira, zai kwankwance komai da komai. Wannan shi ma zalunci ne. Duk da yake haƙƙinka ne ka san abin da suka yi, amma ya kamata ka san cewa komai yana da Munzali. Akwai zaluncin yara ga masu gidajensu. Mai gidanka ya sa ka aiki ka yi maras kyau, zalunci ne. Ka yi masa alkawari baka cika ba, zalunci ne. Ka yi amfani da kayansa ba da izininsa ba, zalunci ne. Ka saci wani abu a shagonsa ko a gidansa ko a motarsa, zalunci ne. Mai gidanka ka taimaka masa ga barna ma zalunci ne. Akwai wanda direba ne za a ce je ɗauko fasika ya yi fasikanci da ita, ko je so abin da Allah bai yarda ba, zalunci ne. Wani lokaci ma yara sukan haɗa 'yan kasuwa faɗa tsakaninsu. Yaronka ya baka labarin wani mai gidan daban ba kai ba, ta yadda zai haɗa faɗa tsakaninku, wannan shi ma zalunci. Akwai zalunci 'yan kasuwa ga al'umma, kamar sayar da haram, ta'amuli da riba, ƙin ba da zakka, tsananta farashi, duka wannan zalunci 'yan kasuwa ne ga al'umma. Akwai zalunci 'yan jarida. Su wane ne 'yan jarida? A yau kowa ma ya zama ɗan jarida. Yanzu mutum nawa ne ba su ɗauki hoto a wurin nan ba? Na tabbata ba su da yawa.
Wanda suka ɗauki hoton nan, me za su yi da shi? Watsa shi za su yi. Aikin waye wannan? To akwai zalunci cikin wannan aikin. Masu ba da labari su ɓoye labarin da ya kamata zalunci ne. Su ba da labari ba yadda ya faru su canza shi zalunci ne. Ka watsa alfasha ko sabon Allah zalunci ne. Ka bayyana abin da ya kamata a ɓoye ko ka ɓoye abin da ya kamata a bayyana zalunci ne. Akwai masu shigar da shakku ma ga addini, zalunci ne. Akwai masu tallata ɓarna. Akwai shiga sharu ba shanu. Ka ga mutum ga fannin da ya iya, amma ya kutsa fannin da bai iya ba, ya are ya yafe. Babban makaranta ta duniya ke da social media, inda ɗan JSS zai yi wa farfesa gyara, kuma in farfesa ya ce ba haka ba ne ya zage shi. So kaga akwai zagi da cin mutunci da la'ana a social media. Kaga yaro wanda kila bai wuce shekara 5 da balaga ba, amma yana zagin wanda ya yi kaka da uwarsa. Akwai wanda ya mun wani cin mutunci a social media, a Facebook. Da na bibiya, ina bibiyar shafin, sai na ga hoton shi tare da mahaifiyar shi. Na karanta da ita da majinarta a hancinta. To wannan duka yana cikin nau'o'in zaluncin da Allah baya kyalewa. Akwai zaluncin wakilai, wakilci iri-iri, wakilcin al'umma, a baka wakilcin mutane ka fita batunsu ko ka lalata kuɗinsu ko ka yi sata da sunan aiki. Wakilci iri, akwai wakilcin aure. Akwai wanda an tura shi neman aure, amma da ya je sai ɓata sunan mai neman. Zalunci ko adalci? Ko ka ɗauko masa abin da ba maslaharsa ba, ka ɗauko masa sadaki mai tsada misali da gangan. Akwai wakilcin, ko ce zaluncin shugabanni ga talakawa. Wannan babi ne mai yawa a harkar addininsu, a harkar tsaronsu, a harkar lafiyarsu, a harkar kuɗinsu. Shi maganar tsaro ba a ma magana. Domin a Najeriya wani lokaci idan wasu matsaloli na tsaro suna faruwa, sai ka ɗauka cewa shugabanninmu ba su da ƙwari, ba su da ƙarfi, babu jami'an tsaro. Sai kakar zaɓe ta zo, sai a yi me? Sai ka sha mamaki. Su ma talakawa akwai zaluncin da suke ga shugabanni. Duk da a zuciyarka kai fatar sharri ga shugaba, ƙila saboda ba jam'iyyarsa kake yi ba, ko ba shi ne wanda ka zaɓa ba, zalunci, batunci da zagi da cin mutunci ga shugabanni duka zalunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu umara'ikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum, wa sharru umara'ikum alladhina tubghidunahum wa yubghidunakum wa tal'anunahum wa yal'anunakum. Mafi alkhairin shugabanninku su ne waɗanda kuna son su suna son ku, kuna musu addu'a su ne muku fatan alheri. Mafi sharrin shugabanninku wanda kuna ƙin su suna ƙin ku, kuna zagin su suna la'antar ku. Ƙin taimaka ma shugaba wajen abin da zai kawo ci gaba zalunci ne. Shirya masa maƙarƙashiya ko ɓata masa suna zalunci ne. Kai akwai zaluntar dabbobi. Dukkanmu mun san labarin wadda Allah ya azabta ta ya kai ta wuta akan me? Ta ɗaure mage ta ƙi ba ta abinci. Akwai zalunta abokan zama, zaluntar maƙauci, ko kai wata hulɗa ta sirri da iyalansa ko da 'ya'yansa wadda bata dace ba, ka cutar da shi wajen amfani da wani sashen gidansa bai sani ba, ka ingiza masa ruwan wanki ko kwata, ka ruɗe kunnuwansa da ƙara janareta ko injin niƙa ba da yardarsa da amincewarsa da sahalewarsa ba, ko ka jiyar da shi ƙanshin abincin da ka san baya da irinsa. Wannan fa zalunci ne jama'a. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan kun yi abinci ku samma maƙauta ko da ko ɗan romon ƙashin nama akwai a ɗin.
Yana jin yunwa, yana buƙata kawai kullum ƙanshi farfesu ke tasowa daga gidanka zuwa gidansa. To kana so ya sai biredi ya ɗaga ya ɗan biredi ya ɗauki ƙanshin ya cire? Kusa akwai alƙalin da ya irin wannan hukuncin ko? Wani kai ƙara abokinsa wani wai ya yi amfani da biredi ya shaƙo ƙanshin mai gidansa ya ci abinci. Alƙali ya ce wannan lalle ka tafka ɓarna. Ya ce ba fita waje. Ya ce ka tsaya nan cikin rana, ya tsaya. Sai ya ba shi bulala, ya ce kai mai inuwarsa bulala 7. Ya ce ai ba zai ji zafi ba. Ya ce kai da ya shaƙi ƙanshin mai gidanka ka ji zafi ne? Ka ragu ne? So akwai abubuwa da yawa na zalunci, akwai zaluntar bako. Alhamdulillah, mai girma kwamishina da kwamitinsa sun mutunta mu, sun mana adalci, ba su zalunce mu ba. Akwai zaluntar masu wucewa akan hanya ta hanyar yin tseguminsu ko ƙura musu ido ko sanya shinge inda babu dalili. Wani lokaci masallatai ba suna zalunci jama'a. Kuna lura da wannan? Ranar juma'a kawai sai a zo a tare hanya. Wace yanzu a yi juma'a tare hanyar bayan Allah? Wannan zalunci ne. Ko kuma kana aiki ka so yashi ka zuba hanyar da mutane suke wucewa, kai musu road block babu dalili, ko ka saba ma dokokin hanya. To ƴan uwa, yanzu kenan a cikin mu wane ne ba azzalumi ba? Yanzu akalla na faɗi kashi 20 na nau'in zaluncin da mutane ke. To wane ne cikin mu ba azzalumi ba? Ya ake tuba daga zalunci? Malamai sun gindaya sharuɗan tuba daga kowane irin laifi, suka ce guda uku ne. Ko annadamu alama fata, wal azmu ala alla ya'uda, wa niyyatu alla ya'uda ko ila dhanbin, wa adamu abin nan, wa tarku wal ikhla'u, wa yatrukahu fi sa'ati in kana mutalabbisan bi. To akwai na huɗu, shine idan ka san akwai haƙƙi kamar yadda haƙƙi. Wannan magana ce mai yawa. Wannan magana ce mai yawa. To wane ne, su wane ne ba iya ma'adalci? Wannan da shi za mu rufe, ana ta maganar lokaci. Su wane ne ba iya ma'adalci? Su ne matanka na aure. Allah ta'ala ya ce, walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harasu. Ba za ku taɓa iya yin adalci tsakanin mata ba duk yadda kuka yi kwaɗayi. Wane ne adalci ake nufi a nan? Ba zai iya ba su abinci iri ɗaya ba? Za ka iya. Ba zai ba su sutura iri ɗaya ba? Za ka iya. Ba zai iya mu'amala da su iri ɗaya ba? Za ka iya. Amma a zuci ka ji son su daidai wa daida yana da wahala. Sannan kuma duk yadda kai su ba za su yarda ba. Ba za su ji cewa kai adili ne ba. In dai kana da mata biyu, to kana so ko baka so sunanka wa? Azzalimi. Kamar yadda in kana neman aure sunanka munafiki. An ba da labari wanda ya auri mata biyu rana ɗaya. Allah ya taimake shi suka yi rayuwa mai kyau, gwargwado komai yana kamanta adalci. Kuma ci ku Allah sai Allah ya karɓi ransu rana ɗaya. Yasa aka shirya musu jana'iza lokaci ɗaya. To amma matsalar ita ce ƙofa ɗaya ke akwai a gidan. Don haka dole sai an fara fita da wata, sannan fita. Da ya ga haka sai ce a buɗe ƙofa ta biyu. Don dai a fita da su lokaci ɗaya. Aka yi jana'iza aka ƙare, ya zo da dare ce Allah na gode maka. A lahira ba zan tashi matan nan su tana musu rashin adalci. Yau dai gashi an zo ƙarshe, kowace na ƙare da ita. Ya kwanta ya bacci sai ya mafarki. Uwar gida ta ce mugu azzalumi. Ya ce a ni ɗin hajiya. Ta ce to ai baka daidaita tsakanin bai ce haba. Lokaci ɗaya na sa aka yi jana'izar nan. Ƙofofin nan ma lokaci guda na ce fitar da ta ce ai ina lura ita amaryar ita kasa aka fitar a sabuwar ƙofa. Ba za ka yi masa adalci. To amma akwai abin da kake iyawa. Da Allah ta'ala ce inna Allah ya'muru bil adli sai ya ce me?
Wal ihsan. To kana yi musu ihsan. Ihsan shine kowace ta samu buƙatar ta gwargwadon iko, ba tare da ka tauye mota haƙƙi ba. Kai mutumin Damaturu ne, kana aure da 'yan Maiduguri da 'yan Kebbi. 'Yar Maiduguri idan akwai lalura rana ɗaya za ka ba ta 10,000 ta je ta yi lalura ta dawo. 'Yar Kebbi fa 50,000 ba sa yi alsabbe ne, sai dai ko 100,000, kuma sai ka ba ta kwana 5. Ka ganin tun farko ba zance adalci tsakaninsu. Wannan ba ta da lafiya tana buƙatar shan magani, wannan kuma iyayenta ne talaka tana buƙatar tallafi. So kowace a yi mata abin da kyautatawa ne gare ta, ba wai daidaitawa tsakaninta da ‘yar uwarta. ‘Yan uwa, daga ƙarshe muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, duk da halin da muke ciki a Najeriya na tausayi, amma wannan yankin gashi mun zo lokacin da Allah ya kawo sauƙi, wanda a da muna can yankinmu muna cikin zulumi game da ku. Mun yi kuka, mun yi addu'a, mun yi gangami na roƙon Allah, mun yi ƙunuti akan halin da kuke ciki. Liman gashi nan an yi lokacin da na kai gwauro na kai mari sai na ɗauke shi daga Damaturu saboda halin da kuke ciki. Shi ya sani, har gidan da zai zauna haya wallahi na ɗauka a Sakkwato saboda in kuɓutar da shi daga halin da ake ciki. Amma yau da ya yi haƙuri, da yake jajirtacce ne, kuma Allah ta'ala ya kawo sauƙi, me ake ciki? Sai ku gode ma Allah. Amma ku sani wannan yanayin da kuka fito, to mun tasar ma shiga irinsa a can yamma. Saboda haka kuma muna buƙatar agajinku, muna buƙatar addu'o'inku, muna buƙatar jajircewa ku wajen taimaka mana ga roƙon Allah ya ɗauke mana fitinar bandits da suka dame mu. A yau kullum tsakanin Sokoto da Zamfara da Katsina da yankin Birnin Gwari har zuwa abin da shiga Niger da wani yanki na Nasara, a kullum sai ka ji an ɗauki wasu, an kashe wasu, an yi garkuwa da wasu, ana neman manya-manyan kuɗaɗe. Kuma ana azabta su irin azabar da kai ba za ka yadda kai ma dabba irin ta ba. To muna fatan ku taya mu addu'a Allah ya raba mu da wannan yanayi. Haka kar ku manta da ƴan uwanmu na Palestine. Wannan na san da yawan musulmi a wasu nahiyoyi ba su ma san haƙiƙanin menene yake gudana a Palestine ba. Shekaru 75 kenan suna zaman su lafiya. Gwamnatin ƙasar Ingila ta yanke hukuncin kafa daular Isra'ila a tsakaninsu. Aka zo lokaci ɗaya aka ƙwace musu gidaje, aka ƙwace musu gonaki sun kai eka miliyan 4, aka rusa garuruwa sun fi gari 400, aka kashe mutane bila adadin, aka kafa daular Isra'ila. To inda an bar su da inda su ya rage musu, inda suka gurgusa, sai kuma aka kewaye su duk inda suke, aka sa su ƙarƙashin mulkin Isra'ila. Ba a shiga, ba a fita. Isra'ila ke ba da fasfo, ita ke sako ta in ta ga dama, ita ke sako ruwa in ta ga dama. Road block ko ina su ne, sai sun caji kowa. Aka hana ilimi, aka lalata tarbiyya, sannan aka sanya sojoji ko ina da ko ina. Na ga firar da aka yi da tsofaffin sojojin Isra'ila, suna faɗi da suka riƙa yi wa 'yan mata fyaɗe, yadda yara sun fito za suna makaranta a bindige su. Akwai wanda aka tambaye shi, mutum nawa ka kashe? Ya ƙyalƙyace da dariya, ya ce, na zan iya sani. Ya ce, a kullum sai na ɗura rasashi 250, ba na dawowa sai sun ƙare. Da za in gane ko nawa na kashe? To yanzu a haka sun nemi a yi musu adalci, ko da irin wanda aka yi East Timor na Indonesia, ko da irin wanda aka yi ma Southern Sudan, a ba su ‘yanci, aƙalla su ci gashin kansu. United Nation ta yi ƙuduri na ɗaya, ta yi na biyu, ta yi ba iyaka. Larabawa sun shigo cikin maganar, amma manyan ƙasashen duniya sun ƙi bari a yi musu wannan adalci. Sai ga shi yanzu shekaru kusan 20 da wani abu suna jifan sojojin Isra'ila da duwatsu, sai ga su an gansu da makamai wanda ake harbawa masu linzami. Ina suka samu? Allahu a'lam. Amma a haka ne zaka ga wasu cikinmu suna faɗin, to a yanzu sun jama kansu, za a yi ta kisan su. Daman me ake yi?
Yanzu kai ka sani ne saboda Yahudawa ke tsuwa, amma a lokacin da su suke kokawa baka san halin da suke ciki ba. Abinda an wajibin mu ƴan uwa mu musu addu'a, mu roki Allah ya kawo musu ɗauki, Allah ya kawo musu sauƙi. Kuma rashin yin wannan zalunci ne. Sannan matuƙar mun samu hanyar da za mu ba su tallafi da gudunmawa don marasa lafiya da wanda aka jikkata da wanda suka bar gidajensu miliyoyi. To idan mun samu ikon yin haka nan, kada mu kasa a gwiwa. Ina ba da haƙuri kamar na wuce lokacin da shugabannin shirin suka so, amma dai yanayin darasin ya kama a haka. Ina roƙon Allah ɗauki sarki ya sa ni ma ban yi zalunci a cikin wannan. Idan kuma na yi, a yafe mu. Ina godiya da wannan dama da aka bani. Ina roƙon Allah ɗauki sarki ya nuna mana ƙarshen Disamba mun zo musabaka, kuma in Allah ya so, in dai dama ta samu a wancan lokacin ma, za mu samu dare ɗaya da za mu haɗu da ku bi iznillahi ta'ala. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Kamar magana wani yake ko? Tambayar ce aka ce ba lokaci, ka yi haƙuri. An.